Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Gwamnati ta sani haƙi ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya ɗora mata na kare rayuwar al'umma, na kare dukiyoyinsu, na kare mutuncinsu, na kare dukkanin wani abu wanda ya rataya a kanta, wanda ta sanya Allah ya ɗora mata a kan shi. To muna matuƙar baƙin ciki kuma muna Allah wadde da gwamnatin jihar Kebbi. Ministan tsaro yana jihar Kebbi, amma mina na ya gudana? Ba wani abu ɗaya wanda ya gudana, illa mu abin da muke ribi ana dodorido kawai ne. Talaka ne wanda ba kare masa rayuwarsa ake yi ba.
Amma ai gwamnati tana hitowa tana magana cewa tana bakin ƙoƙarinta, abin da yake nema ya gagari kundila.
Mu yan jihar Kebbi ba mu gamsu ba. Abinda gwamnati ka yi, mun tabbatar da cewa duk abin da ake, ba wai a jihar Kebbi ba, a Najeriya gaba da 24 hours in gwamnati ta gana ba tana kai ƙarshen shi.
Misali,
Babu dalilin da talaka halin da ake ciki zai ci waye APC, saboda babu dalili ko da EP ne.
Su wane ne kake ganin cewa in sun karɓi jagorancin ƙasai da jihohin za su yi abin da kai kake fata cewa a samu?
Ai in ka fahimce ni, duk da duniya ta lalace dole akwai na ƙwarai.
Yanzu misali kamar wadawa.
Yanzu muna kyautata ma Atiku Abubakar zato, mutumin kirki na a zahirin mu. Kuma Kebbi State muna da yaƙinin Abubakar Cika Malami a matsayin su jajirtacce, mai ilimi, ƙasaitacce, wanda Allah ya wa kwarjini da haiba, ba zai yadda wa'in ga abubuwa su ɗora a jihar Kebbi ba.
Muna tare da Alhaji Sama'ila Abubakar SA ɗan Makurandu Foundation daga ƙaramar hukumar Jega ta jihar Kebbi a da ke arewa maso yammacin Najeriya. Alhaji Sama'ila Abubakar, barka da ziyartar DW Hausa.
Yawa, barka, ina wuni, na gajiya, ya gida, ya lamura.
Alhaji Sama'ila, ɗan jihar Kebbi ne kai, ga kuma wani abu da ya faru a ainihin makarantar 'yan mata ta Maga. Ya kuka ji da wannan alhini da ya faru?
Farko abin da zan ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ina jajanta ma mutanen ɗaukacin jihar Kebbi da kuma Najeriya gaba ɗaya halin da al'umma suka tsinci kawunan su na ainihin rashin cincinta da kuma rashin ɗaukan matakan da ya kamata wayanda Allah ya azama wayannan haƙuƙuwa su ɗauke su. Farko abin da zan ce, ya kamata al'umma su mai da hankalin su halin da ƙasa ga take ciki. Sannan ina jan hankalin shugabanni a matsayinsu waɗanda Allah ya rataya ma haƙƙin al'umma a kansu. Yau dukkanin wanda a jihar Kebbi yana cikin halin ha'ula'i, kuma shina cikin halin matsin rayuwa. Dalili kuwa shine an kasa kare mai rayuwa tai, an kasa kare mai dukiya tai, an kasa kare mai inda zai je ya nemi abinci. Babu ilimi ingantacce, halin da al'umma suke ciki, halin da ake yanzu. Da za mu duba, za mu ce wani irin hali al'umma suke ciki na rashin tsaro, ana biyar garuruwansu ana kashewa, alhali gwamnati ta sani kuma tana ji tana gani, kuma muna da yaƙinin cewa babu wani abu wanda ya gagari ainihin gwamnati. Kuma gwamnati ta sani haƙi ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya ɗora mata na kare rayuwar al'umma, na kare dukiyoyinsu, na kare mutuncinsu, na kare dukkanin wani abu wanda ya rataya a kanta, wanda ta sanya Allah ya ɗora mata a kan shi. To muna matuƙar baƙin ciki kuma muna Allah wadde da gwamnatin jihar Kebbi. Dalilin da ya sa muka faɗi haka, ba waɗanda ke jin daɗi, ba waɗanda ake kare ma rayukansu illa shugabannin gwamnati. Rayuwar talaka ba ta da amfani a jihar Kebbi halin da ake yanzu. Saboda dukkanin abin da talaka ya kamata ya samu na tsaro da walwala da jin daɗin rayuwa, ba wani guda ɗaya wanda yake samu a halin da ake yanzu. Dukkanin wani abu wanda zaka ji an faɗi, sai dai shafaffi da mai waɗanda suke faɗi a ji su zo su yabi gwamnati ko kuma su yabi gwamnatin ƙasa gabaki ɗaya. To duka gwamnatin ƙasa muna da yaƙinin ta jeho talaka cikin mawuyacin hali.
Kafin mu wuce wannan gabar, SA Dan Makuran Foundation, ba da jima wannan ba, cikin makon nan mai karewa ne fa gwamnatin tarayya ta umarci ministan ƙasa a ma'aikatar tsaron Najeriya Bello Matawalle ya baro Abuja ko kuma ya baro aikin da yake na Abuja ya taho ya tare jihar Kebbi domin ganin cewa an ceto waɗannan yara da ka fara magana kansu, an ceto su lami lafiya, sannan kuma tsaron jihar Kebbi ya inganta. Kai kuma ka zo kana magana cewa kamar gwamnati ba ta wani abu a gani ba.
Ana hakikanin gaskiya wannan abu ba wai gaskiya ba ne, domin ai ko shugaban sojoji na Najeriya ya yi magana ya ce 24 hours ya basuwa, kuma ina ganin kowa ya gani live.
Ina so al'umma su mai da hankalinsu, wannan maganar da ya faɗi ta tabbata ko ba ta tabbata ba? Halin da ake ciki kowa yana da masaniya, ministan tsaro yana jihar Kebbi, amma mina na ya gudana? Ba wani abu ɗaya wanda ya gudana, illa mu abin da muke ribi ana dodorido kawai ne. Talaka ne wanda ba kare masa rayuwarsa ake yi ba. Domin idan kare masa rayuwarsa ake yi, wanda aka ce ya je makaranta shi karatu, wajibi na gwamnati ɗauki cikakken kulawa domin ta ba da cikakken security sanadiyar abubuwan da ke faruwa a jihar Kebbi, saboda wannan ba shi ne na farko ba. Da haka mu
Ita ma gwamnatin jihar Kebbi, ta bakin gwamnan Kwamarar Nasiru Idris, ya yi magana cewa duk abubuwan da jami'an tsaro ke buƙata na inganta tsaro, gwamnatin jiha tana samun masu.
In baka manta ba, ai gwamnan jihar Kebbi ya taɓa hitowa ga social media ya yi magana cewa gwamnatin jihar Kebbi ba ta da Boko Haram, ba ta da kidnapper, kuma ina ganin buɗaɗɗen abu ne. To ya aka haka ta kasance?
Eh, amma su da ita gwamnatin jihar Kebbi abin da take magana cewa babu sansanin su, ba wai cewa ta babu ba, waɗanda ke shigowa din ma kamar abin da take cewa baki ne daga jihohi makwabta suke shigo mata.
Abin da muke ikirari a kan shi shine wanda muke tabbatar da ba mu gamsu ba. Idan har makauta ne ke shigowa a jihohi, gwamnati tana da 'yan sanda, tana da sojoji, tana da civil defense, me yasa ba za a kare jiha ba, iyakokin jiha, saboda gudun faruwar wani abu?
Eh, amma da akwai su, kuma ita gwamnatin jiha tana magana cewa kamar ba ita ke ba su umarni ba, suna an umarni ne daga Abuja.
To ai ina tunanin cewa dukkanin abin da ya shahi jiha ya shahi ƙasa ga baki ɗaya. Idan ba ita ke ba da umarni ba, ai ya kamata ta kai kukanta inda za a ansa mata domin kare haƙƙin al'umma. Wani an kai? So nawa ana ainihin kai hare-hare a jihar Kebbi, misali na ainihin kashe al'umma? A Zuru wannan karo, yankin Zuru Local Government, ba shine na farko ba. A Bunza an yi, a Augi an yi, a Gulma an yi, ina ne abba ba a Kebbi State? Kalilan na wuraren da ba a kawo hormaki ba. Da haka mu dukkanin wani abu wanda gwamnati za ta waɗi, mu abin da muke ɗauka dodori dona, ba mu gamsu ba kuma ba mu yadda da wannan magana ba, mu a matsayin mu na 'yan jihar Kebbi.
Yanzu kai ɗan jihar Kebbi ne, tunda an haɗu inda matsalolin suke, kai ka ba da shawara yaya za a yi a samar da mafita.
Kusan in ce gwamnan jihar Kebbi ba shi ɗaya taɓa gwamna ba. Akwai Sanata Muhammadu Adamu Aliero, akwai Atiku Bagudu, akwai Sa'idu Usman Ɗakin Gari na samu, duk lokacin su wa'anga abubuwan na faruwa. Da haka mu abin da muke ɗauka sakacin gwamnati ne. Ai dukkan su wa'anga gwamnoni ne. Kuma a zamanin su ba a samu taɓarɓarewa irin wanda aka samu a halin da ake yanzu ba. Kuma dukkanin wanda a ɗan jihar Kebbi yana da yaƙini akan haka. Abin da nake gani sakacin gwamnati ne. Ba a damu da ramuwar talaka ba, ba a damu da rayuwar talaka ko rashin rayuwar talaka ba, duka guda ne ga gwamnati. Illa kawai ana wasa da dukiyoyin gwamnati ne, ana ba 'yan shafaffi da mai suna abin da suka ga dama.
To amma idan da gaske ne, misali ka abu magana da kake gaskiya ne, kuma 'yan jihar Kebbi ne, me zai hana idan dai jihar Kebbi ke gaban ku, me zai hana idan kuna da shawarwari ku dunkule su wuri guda, ku je ku mika ma gwamnati, ku ce idan ta yi wannan abubuwan za a samu sauƙi?
Ai shawarar ɗan jihar Kebbi, in ba shafaffi da mai ba, wa'anda aka kusa gare ta wanda suka yi tutu suka hana kowa ya je ya gaya mata gaskiya, ai ba wanda za su saurara.
Yanzu kai a hukumance ka rubuta ka tura ma gwamnati, kana da kwafi?
Amma ina so ka fahimci wani abu guda ɗaya. Kusa ina ganin muna da malamai ba mu san iya adadin su ba. Sannan kuma muna da wa'anda suka kusanci gwamnati, sannan irin wagga magana mun shayinta ba ɗaya ba, ba biyu ba. Wajibi ne a kare rayuwar talaka, a kare dukiyarsa, duk wani abu wanda ya jibinci rayuwarsa domin inganta ta, a tabbatar da an bashi. Yau idan ka duba jihar Kebbi tana da matsaloli na ilimi da yawa a wurare daban-daban waɗanda mu muna da yaƙini kuma mun sani. Saboda abin da za ka la'akari da akan shi, halin da ake yanzu an mace wa'yansu makarantu ne ba ma a jihar Kebbi gaba ɗaya ba. Ana rufe su makarantun nan gwamnati na kwana kamar boarding school haka. To yanzu yaushe ne talaka zai samu karatu ingantacce?
Sai dai wasu za su ce idan za ka yi ma gwamnatin jihar Kebbi adalci, ba jihar Kebbi aka fara satar ɗalibai ba, akwai jihohi daban-daban da aka yi satar ɗaliban nan. Me yasa?
To in na fahimta, ai na taɓa irin wannan bayani. Ba wai gwamnatoci na jihohi ba, duk da shugaban ƙasa aka al'umma suka zaɓe shi ne domin ya kare musu dukkanin wasu haƙuƙuwa nasu. To idan yanzu har abubuwan sun gagare ka, ko kuma kana ganin ana ma bita da kulli, to me yasa ba za ka aje ba ka ce ba za ka iya ba, a ba wanda ka iya ya zo yi?
Amma kafin a kai wannan matakin, kowace gudunmawa kuka ba da domin ganin cewa an kawo ƙarshen matsalai?
Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idan al'amura na faruwa ka kare da dukiyarka ko da jikinka ko kuma da bakinka. To a hakikanin gaskiya babu da dukiyar da za mu ba gwamnati.
Amma muna iya faɗi a jiya, sai dai ko da mun faɗi din ba lallai na ta yi tasiri ba, saboda mu ba makusantanta muke ba.
Me kake nufi da wannan kalamin naka, ku ba makusantan?
Abin da nake nufi da kalami na, kusan shafaffi da mai, kamar yadda ne ba bayani a baya, su ne suka yi katutu a wurin gwamnati, su ne ka faɗin ga abin da daidai, ga abin da ba daidai ba.
Ku kuma kuna watakila kuna zargin cewa kamar abin da suke faɗi kamar ba daidai din ba ne.
Ina so ka fahimci wani abu. Abin da muke waɗi ba zargi muke yi ba. Wajibin gwamna ko shugaban ƙasa, wajibin su ne idan suka rataye Alƙur'ani suka rantse da Allah, wajibi ne su kare rayuka, wajibi ne su ba da ilimi wanda ya rataya a kansu a matsayinsu na jagorori ko kuma shugabanni, wajibin su ne su kare. Ba zargi muke yi ba. To wani aka kare? Ilimi aka ba su a ingantacce, tsaro aka ba su a ingantacce, a gidanka a biyo ka a kashe ka, a wurin noman ka a biyo ka a kashe ka. Yanzu halin da ake ciki, idan ka duba zaka ga an taɓa ɗaukan mataimakin speaker na jiha a wagga gwamnati, bayan iske talaka da aka yi a gidajensu, wasu a kashe su, wasu a ɗauke su, kuma kowa ya san da haka.
Amma ai gwamnati tana hitowa tana magana cewa tana bakin ƙoƙarinta, abin da yake nema ya gagari kundila.
Mu yan jihar Kebbi ba mu gamsu ba. Abinda gwamnati ka yi, mun tabbatar da cewa duk abin da ake, ba wai a jihar Kebbi ba, a Najeriya gaba da 24 hours in gwamnati ta gada ba tana kai ƙarshen shi.
Ta wace hanya?
Kuma mun san da cewa gwamnatin Najeriya tana da sojoji wayanda mun tabbatar da ba a su kwarewa a Najeriya ba. Mun tabbatar da muna da 'yan sanda wayanda ƙwararru, muna da civil defense wayanda ƙwararru, muna da kuɗin da za mu so makamai domin kare haƙuƙuwan talakawa. To me ake jira? Ko rayuwar ce ba a damu da ita ba?
Yanzu misali
Babu dalilin da talaka halin da ake ciki zai ci waye APC, saboda babu dalili ko da EP ne. Domin kana zaɓen gwamnati ne saboda ta kare rayuwarka, ta ainihin kare dukiyarka, ta kare ma lafiyarka, ta baka ilimi ingantacce, ka kwanta cikin kwanciyar hankali da salama. To wani talaka yake yi? Wanda wani talaka ma yana kwance matsuwa yake gari bai waye ba saboda ka mai hormanki a gidansa.
To yanzu menene mafita ga jihar Kebbi kenan?
Mafita, muna jan hankalin ainihin hukuma ta Najeriya gaba ɗaya, ma'ana shugaban ƙasa zuwa gononinsa, da su ji tsoron Allah, su san da cewa haƙƙin al'umma ya rataya a kansu, kuma wajibinsu ne su tabbatar da sun kare haƙuƙuwan al'umma. In kuma har sun ji wannan abin ya yi musu nauyi, ba su da soyuwa kuma akan abin, to su sauka su ba wanda ke iyawa.
Yanzu misali kai, idan ka misali yanzu ka fito kafafen yaɗa labarai kana magana cewa kamar gwamnatin tarayya ta gaza, gwamnatin jihar Kebbi ma ta gaza. Kana so ka ce
Ai in ka fahimce ni, ai duka da gwamnatin tarayya.
Kana so ka ce ne watakila Bola Tinubu da Nasiru Idris sun gaza kenan. Idan ba su
Duka gwamnonin Najeriya na arewacin Najeriya ba wanda bai gaza ba, har shugaban kasa ma ya gaza. Ai babu rashin gazawa a cikin tsarin Najeriya, a cikin tsarin tafiyar mulkin demokuraɗiyya halin da ake ciki. Ai duka gazawa ce, ba inda ba gazawa.
Don su ne ƙwararrun da kake ganin
In ka fahimce ni, a kwanukan baya a Maiduguri, Brigadier General aka kashe shekaran jiya. To sai a ce gwamnati tana daidai ko bata kasa ba?
Su ne kake ganin cewa in sun karɓi jagorancin ƙasai da jihohin za su yi abin da kai kake fata cewa a samu?
Ai in ka fahimce ni, duk da duniya ta lalace dole akwai na ƙwarai.
Yanzu misali kamar wa da wa?
Yanzu muna kyautata ma Atiku Abubakar zato, mutumin kirki na a zahirin mu. Dan lokacin da su yana gwamnati, yana mataimakin shugaban kasa, kowa yana da yaƙinin al'amura ba su ci baya ba, ba su taɓarɓare ba. Kuma Kebbi State muna da yaƙinin Abubakar Cika Malami a matsayin su jajirtacce, mai ilimi, ƙasaitacce, wanda Allah ya wa kwarjini da haiba, ba zai yadda wa'in ga abubuwa su ɗora a jihar Kebbi ba. Domin mi shi ne mutum wanda yake so ci gaban talaka, wanda ya gamsu da jama'a, jama'a suka gamsu da shi. Kuma muna da yaƙinin bi izinin Allah ta'ala gwamnatin APC ba za ta kai labari ba 2027 ga wakati da ake yi.
Ya amma misali maganar Abubakar Cika Malami da kai, wasu na zargin cewa kamar bai da ƙwarewar shugabanci.
To ai dama in ka fahimce ni, ba lallai ne kowa zai fahimce ka ba. Amma iya matsayin da Cika Malamai ya riƙa, ya kamata a ce yana da kwarewa, domin ba a taɓa samun wata tangarɗa gare shi ba, ba a taɓa samun shi matsayin ɓarawo ba, ba wani abu ɗaya mai illa guda shekara 8 wanda aka kama shi da shi. Dan da an kama shi da shi, da ya ƙalubalanci kotu.
Ƙarshe wani
Kuma shugabanci ne.
Ƙarshe wani sako gare ka ga al'ummar Najeriya da na jihar
Ina kira ga al'ummar Najeriya gaba ɗaya, halin da ake ciki yanzu kowa ya san tana cikin mawuyacin hali.
Ina tabbatar muku, al'ummar Najeriya, ku ba mu haɗin kai domin mu kada gwamnatin APC domin samun kwanciyar hankali a ƙasar ga. Domin dukkanin matakan da gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya ka ɗauka ba ainihin mataki ne wanda za a taɓa ƙasa ga halin take ciki ba. Allah muna roƙon ka ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya ƙara muna lafiya da zama lafiya da kwanciyar hankali. Dukkan abin da muke nema na alkhairi Allah ka ba mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.